Labarin da muka samu daga Hausa Daily Times, ɗaya daga cikin waɗanda suka nema sarautar Zazzau, Alhaji Bashir Aminu Iya Zazzau, ya maka gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i a kotu kan naɗa Ahmed Nuhu Bamalli a matsayin sabon sarki. Basaraken ya maka gwamnan a kotu bisa dalilinsa na ganin bai yi masa adalci ba, sannan ya nemi kotu ta rusa naɗin sabon sarkin tare da mika masa kujera a matsayin halattaccen Sarkin Zazzau. Sai dai yadda muka samu a sashen Hausa na BBC na cewa tun ƙarshen makon jiya ne aka ringa yaɗa wasu takardu da ake cewa na karar da Alhaji Bashir Aminu Iya Zazzau ya shigar kan sabon sarki a wata babban kotun Kaduna. Ne. A takardun an yi karar mutane da dama da suka hada da gwamnan jihar Kaduna, Anthony General na jihar Kaduna, Majalisar Sarakunan jihar Kaduna, Majalisar Masarautar Zazzau, Alhaji Ibrahim Muhammad Aminu Wazirin Zazzau, Alhaji Umar Muhammad Fahazin Zazzau, Alhaji Muhammad Abbas Makaman Karamin Zazzau. Sauran su ne Alhaji Dalhatu Kashim Imam, Limamin Juma'an Zazzau, Alhaji Muhammad Sani Aliyu, Limamin Konan Zazzau da kuma Ambasada Ahmed Nuhu Bamalli. Takardun da ake ce na shigar karan ne sun nuna cewa babban lauyan Najeriya Ustaz Yunus San shine wanda ya shigar kara a madadin Alhaji Bashir Aminu Iya Zazzau. Sai dai wakilin BBC Yusuf Tijjani, wadda ya yi tattaki har ofishin lauyan a Kaduna, ya ambato Mr. Yunus na cewa ba su suka shigar karan a madadin Iya Zazzau ba. A cewarsa, ba mu san komai akan shigar da karan ba, don haka ba mu ne muka shigar da ita ba idan ma an shigar. Ya kara da cewa baya buƙatar yin dogon tsokaci akan batun tunda babu kashin gaskiya cikinsa. A ɓangare guda, wani makusancin Iya Zazzau ya tabbatar wa wakilin namu cewa ba su kai kowa kara kan batun sarautar Zazzau ba kawo yanzu, sai dai bai yi karin bayani ba kan ko suna da shirin yin haka nan gaba.